Wasu lokutan nakan yi mamaki akan mutanen da suke wa wa'insu ba'a ko dariya saboda kawai ba su iya magana da Turanci ba. Me yasa muke wa wa'insu dariya ko mu kyare su saboda kawai sun yi kuskure a Turancinsu, a maimakon mu gyara musu idan mun iya? Ina so in ja hankalinmu cewa Turanci ba shine yarenmu na mahaifiya ba. Wani zubin nakan tsaya in yi tunani a ƙwaƙwalwata cewa me yasa ake kyamatar mutane ko a nuna musu wani bambanci ko a kyare su saboda ba su iya magana da yaren wani mutum can ba. Amma ba ma kyarar waɗanda ba su iya magana da Hausa, Igbo, Yoruba da sauran yarukan asali daidai ba. Ku sani, shi Bature ba ruwansa da ka iya Turanci ko baka iya ba. Shi kawai kullum abin da yake buƙata fahimta. Ya fahimce ka kawai shine, ba turancinka ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke samun bambanci tsakanin mu da su na ci gaba a rayuwa. Yana da kyau mutum ya koyi Turanci idan ya samu dama a rayuwar mu ta yanzu, saboda yana ɗaya daga cikin manyan yaren duniya. Amma sai na tsaya ne duba na tsanaki, na ga cewa a duniyar nan, kamar misali ƙwallon ƙafa, waɗanda suka fi yin fice, suka fi yin shuhura, Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, Suarez, Pogba da sauransu. Tuna fa suna yin magana da mutane ne da yarensu ko a wajen taro ne. Amma ku kalli mutanenmu a yanzu, suna ƙoƙarin su kira mutumin da bai iya Turanci ba da kalmar jahili. Tambaya ta a nan shine, Cristiano jahili ne? Messi jahili ne? Idan kuwa jahilai ne, to kusan kowa zai so irin wannan jahilci. Har ni ma zan so in zama ɗaya daga cikin jahilan. Magana da mutane da Turanci abu ne mai kyau, mai daɗi. Amma idan mutum bai iya magana da Turanci ba, kada ka kyare shi ko ka nuna masa wani bambanci ko ka kira shi da jahili, saboda ba yarensa ba ne. Sai dai mu yi wa wanda bai iya yarensa ba dariya ko ba'a. Saboda haka, dan Allah mu daina mutanen da ba su iya Turanci ba dariya, ko mu kyare su ko mu kira su da jahilai, saboda ba yarensu ba ne. Zaka so dan wani mutum ne can, sannan kai kuma ka tsani naka?